Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu. Mai suna Nusaiba 'yar amana na marubuciya Momin Minal wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Haka kuwa su Ikram suka samu Alhaji Dala da iyalansa dukkaninsu a falo. Inda Sakina tana ganin su ta yi tsalle ta rungume Ikram. Nan dai aka hau hirar yaushe gamo. Ita ko Safna tsaki ta yi ta shige ciki domin ba ta son hayaniya. Shi ko Mus'ab sai tsokanar Ikram yake yi my wife domin haka yake tsokanar ta. Nan dai Ikram ta gabatar musu da 'yar amana a kan 'yar ƙanin Daddy ce. Nan dai suka ci gaba da hira. Sakina ta ja su zuwa ɗakin da suka yi wanka suka canza kaya inda suka shiga wayar da kan 'yar amana suna koya mata Turanci. Shi kuwa Alhaji Dala da Mus'ab suka wuce masallacin Juma'a. Har dare Daddy bai zo ɗaukar su Ikram ba. Don haka hankalin Ikram ya tashi. Ta ce ya Mus'ab ya maida su gida amma Daddyn Sakina ya ce a'a. Ai ɗazu muka rabu da daddynku ya ce ku kwana a nan. Haka kuwa aka yi. Bayan sun gama hirarsu a falo har da ya Mus'ab domin shi ya ce ya yi kamu Ikram yake so. Inda iyayen nasu ke ta masa tsiya wai Ikram ta yi mai ƙarama. Ya nemo mata. Shi ko ya ce yana jiranta. Ƙarshe dai su Ikram suka shige ɗakin Sakina suka kwanta abinsu. A rigar su 'yar amana kuwa tunda 'yar amana ta bar rigar Baffa bai ƙara lafiya ba don ko fita ba ya yi. Don haka yanzu abin duniya ya ishi Gwaggo, don kuwa ba mai zuwar mata talla ya samo mata kuɗi. Ƙarshe da rashin kuɗin ya ishe ta, sai ta fara tallan fura da kanta amma me ba wanda yake siya. Tuni fa komai ya yi wa Gwaggo zafi ta rasa ya za ta yi tana cikin wannan halin. Ƙawarta Asabe ta sake zuwa inda ta ba ta shawarar ta bar auren su shiga birni neman kuɗi kawai. Hakan ce kuwa ta faru domin duka shanukan Baffa da kajinsa da zabbinsa Gwaggo da ƙawarta suka kwashe suka saida suka gudu. Bayan guduwar Gwaggo, Baffa ya fara samun sauƙi saboda rubutun da malam ke kawo masa kullum yake sha. Ko da Baffa ya samu sauƙi sai ya ji shi ma ba zai iya zama a rigar ba. Ya yi kuka sosai na rashin 'yar amanarsa domin kuwa komai ya faru ne shi dai baya cikin hayyacinsa don haka Baffa ya tattara sauran abin da ya rage masa shi ma ya taho birni ko da Allah zai sa wata rana ya haɗu da 'yar amana domin kuwa ya san a 'yan birni suka aurar da ita. Gari na wayewa Fina ta fito a ɗakinta a haukace kicibis suka ci da Mom. Mom ta ce lafiya Fina ina za ki je haka? Cikin masifa Fina ta ce neman mijina zan je. Za ni ne in duba sabon gidanmu ko shi ma auren ya ƙara ba mu sani ba. Fuhu ta wuce tana kaɗa key ɗin motar da ke hannunta. Da gudu-gudu ta shige cikin motarta. A guje ta fice a gidan kai tsaye Sardauna Crescent ta Fina ta nufa da sanyin safiyar nan. Tana tsula uban gudu a kan titi. A ƙofar haɗaɗɗen gidan Abdul Jabbar ta yi fakin. Inda ta fita a motarta ta sami gidan a rufe da padlock. Sannan ta yi sassanyar ajiyar zuciya. Ta shiga mota ta ƙara gaba tana tunanin ina to Abdul Jabbar ya shiga. Haka kwana biyu. Karya kan motar da ta yi ta nufi titin gidansu. A bakin gate ɗin gidansu ta tsayar da motar tana danna hon kamar za ta tashi sama. A guje mai gadi ya buɗe mata gate ɗin gidan. Ta shige da motarta. Fakin ɗin motar ta yi a parking space da ke cikin gidan sannan ta fita da ɗan sauri-sauri gudu-gudu tana ƙwala kiran "Mom, mom" har ta shige babban falo ɗin gidan ba ko sallama. Mom ɗinta kuwa da ke zaune a kan kujera tana kallo da remote a hannunta. Da sauri ta tashi tana cewa, lafiya Fina kike min wannan kiran? A guje ta faɗa jikin mom ɗin nata ta fashe da kuka. Haba Fina ki faɗa min mana.
Na menene? Kin fa san ba ma son damuwarki. Faɗa min, me kike so, my only one daughter? Mom, Abdul Jabbar ne. Abdul Jabbar kuma? Me ya same shi? Mom, yau kwana 2 ban sa mijina a idona ba. Kuma bai sanar mana ya yi tafiyar ba. To shi Abdul Jabbar yaro ne da za a neme shi a rasa? Ƙila dai ya tafi wani wajen ne, in ji Abban Fina da ke saukowa daga bene. Da gudu Fina ta nufi Abban nata ta rungume shi. Bubbuga bayanta ya ce, "Cool down, my lovely daughter. Me ke faruwa?" Abba, Abdul Jabbar ne. Abdul Jabbar ne bai fa sanar min zai shi guri ba. Ni da mom ɗinsa yau kwana 2 kenan ba mu gan shi ba. Shi ne nake tsoron kar shi ma aure ya yi tare da dadinsa ya ɓoye min. Murmushi Abban Fina ya yi sannan ya ce, "Fina rigima, ki kwantar da hankalinki. Mijinki bai yi aure ba, domin da ya yi za mu samu labari, amma kar ki damu, zan sa a bincika min inda ya tafi. Inda ya tafi haka ba sallama. Yawwa Abba na, na san za ka iya. Sallama ya musu ita da mom ɗinta ya fice a gidan. Fina kuwa ita da mom ɗinta zama suka yi suna ta zancen auren Daddy. Auren da Daddy ya ƙara, inda suka yi ta yi wa mom dariya. Nan mom ɗin Fina ta ce za ta karɓo wa Fina maganin mallaka, ta mallake Abdul Jabbar. Ya zamana bai san kowace ‘ya mace ba sai ita. Sai ita kaɗai. Haka dai suka yi ta ƙulle-ƙullensu. Abin har yamma ta Fina ta koma gida. Tana komawa ta iske mom a zaune a falo ita ɗaya. Ta yi tagumi. Kallon mom Fina ta yi ta ce, "Lafiya mom, menene?" Fina, ba dole na yi tagumi ba. Ki duba fa, tun jiya da daddare da dadinku ya shiga wurin tsinanniyar amaryar can dangin bariki, har yanzu bai fito ba. Mama, na tambayi mai gadi ya ce min yau Alhaji ko sallar asuba bai je ba. Shi da sallah ba ta wuce shi. Sannan ni Ikram ma ban san inda ya kai ta ba. Ga Abdul Jabbar shi ma kwana 2 ban sa shi a idona ba. Mom ta ƙare maganar tana ƙwalla. Ita ko Fina dariyarta ta ɓoye sannan ta ce, "To yanzu mom, haka za ki sa ido kina kallon su ba za ki yi maganin su ba? Ni fa mom dama na daɗe da gano Daddy ba son ki yake yi ba. Kawai dai zaman haƙuri yake yi da ke saboda yaranki. To yanzu Fina, ni ya zan yi? Ni na san mijina yana so na, sai dai in shiga tsakanin mu aka yi." Juyawa Fina ta yi ta yi dariyarta sannan ta juyo ta kalli mom ta ce, "Mom, kin san dai ina son ki tamkar uwar da ta haife ni."
Haka ne Fina ‘yata, yauwa. Saboda haka tashi za ki yi mu je mu ci uwarta mu yi waje da ita tun kafin lokaci ya ƙure mana. Sannan shi kuma Daddy ki titsiye shi akan sai ya dawo miki da yaranki domin ya san inda suke ai. A'a Fina, ba zan iya ba matuƙar daddynku yana nan. Amma dai zuwa gobe idan ya fita ma je mu same ta. To shi kenan mom, amma dai wallahi kai dai ki yarda ki zauna da kishiya, abin da ba a miki ba tun yarinta sai yanzu da girma ya zo ne. Sai yanzu da girma ya zo. Ai sai ƙawayenki su mom su raina ki, su ma cire ki a group ɗinsu na manyan mata. Shi kenan Fina ‘yata ‘yar albarka, na gode, kuma in dai ina raye Abdul Jabbar bai isa yi miki kishiya ba. Rungume mom Fina ta yi ta ce, "Yauwa mom. Yauwa mom, kin biya ni." Ko da dare ya mom ta yi ta kiran wayar Daddy a kan ta tambaye shi ina ‘ya'yanta. Amma wayar ta ƙaraci ringing ɗinta ba a ɗaga ba. A daren kwana mom ta yi tana kuka kishin mijinta da kuma rashin yaranta a kusa da ita. Daɗinta ɗaya ma ga Fina a kusa da ita. Washe gari kuwa da safe misalin ƙarfe 10 mom da Fina suka fito harabar gidan suka tambayi mai gadi ko Daddy ya fita.
Nan mai gadi ya ce musu i, amma da alamu ba nisa zai yi ba, dan da ƙafa ma ya fita, bai ɗau mota ba. Ai kuwa da sauri suka nufi ɓangaren amarya suka ƙwanƙwasa ƙofa. Ita kuwa amarya daga ciki ta ce, "Honey, ina zuwa." Tana zuwa tana buɗe ƙofar, Mom da Fina suka danno ciki. Inda Mom ta ɗaga hannunta ta sharara wa amaryar Daddy mari. Ta ce, "Wannan na hana mijina shiga gurina ne." Ta sake sharara mata wani ta ce, "Wannan na raba ni da mijina da yarana ne." Ita kuwa Fina me za ta yi in ba dariya ba? Sannan ta daka tsalle ta ce, "Yauwa Musti." Ita kuwa Fina me za ta yi in ba dariya ba? Sannan ta daka tsalle ta ce, "Yauwa Momsi, aikinki yana kyau." Sake ɗaga hannun Mom ta yi da niyyar za ta ƙara marin amaryar Daddy. Sai amaryar Daddy ta riƙe hannun, ita kuwa Mom kallon amaryar ta yi daga sama har ƙasa. Sai ta ga kaya 'yan kanti ne a jikinta, riga top mai buɗaɗɗen ƙirji. An rubuta "My sweet" a gaban rigar da jan rubutu da skirt na jeans wanda ya matse ta sosai kuma iya cinya skirt ɗin ya tsaya, ga amaryar ba wata babba ba ce sosai. Dan Mom ta fi ta nesa ba kusa ba, amma dai za ta iya aurar da 'ya a shekarunta. Wani ihu Mom ta fasa ta ce, "Zan gani ni Murjanatu bariki tsagwaro a gidana." Ita ma Fina kallon amaryar Daddy ta yi sama da ƙasa, gaskiya abin ya ba ta mamaki. Don ko ita da 'yan mata Don ko ita da take da yarinyarta ba ta taɓa yi wa mijinta irin wannan kwalliyar ba. Ita ko amaryar Daddy cewa ta yi, "Ai bariki tukunna ma baki ga komai ba Hajiya. Kuma wallahi marin da kika yi min kin ci mutuncin mijinki. Ba zan rama ba domin dama ya lallashe ni saboda ya san yana tare da karya mai haushi. Abin da nake so da ke, ki tattara tsimman ƙafarki ki bar min sashina." Cikin masifa Mom ta ce, "Ai wallahi sai kin bar gidan nan yau ɗin nan tunda ba na ubanki ba ne. Tsinanniya karuwa dangin arna kawai. Haba Fina, ko me take ci? Haba Fina, me take ci in ba dariya ba?" Sannan ta ce, "Ai wallahi Mom kar ki yarda, don wannan daga ganinta ta gogu a barikin ma." Ai wani wawan duka amaryar Daddy ta yi wa bakin Fina, sai ga bakin Fina yana zubar da jinin azaba. Haba Mom. Ah. Haba Mom kuwa ta ce da ba za ta yi tunda an taɓa mata 'yan lelenta Fina. Mom ce ta kama amaryar Daddy da kokawa. Sai ga Daddy ya yi sallama ya shigo hannunsa ɗauke da manyan ledoji. Ai da gudu amaryar Daddy ta faɗa jikin Daddy tana kuka. Shi kuwa Daddy ruɗewa yana cewa, "Menene Rahama? Wa ya taɓa min farin ciki na?" Cikin shagwaɓa ta nuna su Mom ta ce, "Ai matarka ce ta ƙare min zagi ita da matar ɗanta. Sannan ta mare ni." Mari kuma, mai Rahama, wallahi ba zan yarda da haka ba. Maza je ki rama kayanki ko na rama miki ne da kaina. A'a my sweet, kawai a bar ta ba don komi ba sai dan tana tare da wawuyar surukarta. Kaga idan ɗanmu ya ji labarin an yi wa mahaifiyarsa haka a gaban matarsa, ba zai ji daɗi ba, saboda haka su fitar min a ɗaki kawai. Shi kenan an gama mai Rahama. Bubbuga kafa amaryar Daddy ta yi sannan ta ce cikin shagwaɓa, "Amma na ce ka daina kirana da sunan nan ko?" Shi ko Daddy cewa ya, "An gama my sweet wife." Da sauri Mom ta fice a ɗakin. Tana kuka, ita ma Fina ta bi bayanta. Haka yau ma Daddy da amaryarsa suka yi ni suna shan amarci domin kuwa yau girkinta zai ƙare ya koma ɓangaren Mom. Daddy kuma duk ya damu domin kuwa amaryar tasa ta shayar da shi zuma mai daɗi. Don haka Daddy da yamma ya sa aka dawo da 'yar amana da Ikram gida. Inda Mus'ab ya kawo su a motarsa ya ta tsokanar Ikram akan sai ya dawo zance. Daddy kuwa da yamman ya sa Ikram ta kwaso kayan amfaninsu. Suka dawo ɓangaren Anty Amarya inda suke ta murna, ita ma amaryar Daddy tana murna domin ta samu abokan hira tunda Daddy ɓangaren Mom zai kwana yau. Italy. Abdul kuwa yana isa ƙasar Italy kai tsaye wani hotel ya je ya kama.
Ya yada zango a nan. Kwanansa 2 a hotel ɗin bai je ko ina ba, yana cikin ƙunci. Mom da Fina yana cikin ƙuncin Mom da Fina, amma ta ɓangare ɗaya in ya tuno 'yar amana sai ya ji shi cikin nishaɗi saboda shirmen yarinyar. Ba yanda in ya tuno inda ya bata soyayyen ko take tambayar shi abincin aljanu ne ko na 'yan aljanna. Maganar na sa shi nishaɗi, don haka yarinyar ta shiga ransa ta zauna garam. Duk harba da zuciyarsa za ta yi sai ya tuna da ita, hakan yana ba shi mamaki. A kan me zai damu da ita? Haka yakan tambayi kanshi. Ko dai yana ba shi mamaki akan me zai damu da ita, hakan yake tambayar kanshi ko don tana da haƙƙi akan nasa ne shi yasa. Wata zuciyar takan ce da shi kawai idan ka koma Najeriya ka sake ta ka huta wa ranka da wannan shawarar zuciyar tashi ya aminta. Sai wani tashin hankalin idan ya tuno da surorin jikin yarinyar sai ya ji hankalinsa ya tashi. Don haka kawai yau Monday sai ya tashi da azumi domin rage sha'awar da take addabarsa. Sannan ya takura wa zuciyarsa akan dole ta daina tunanin 'yar amana don wani zubin har ma gizo take masa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.